من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ta 18 وسائر أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. كلام قديم لا يمل سماعه، تنزه عن قول وفعل ونية، به أشتفي من كل داء ونوره دليل لكلي عند جهلي وحيرتي. فيا ربي مت عني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي. وبعد، أيها المستمعون الكرام الذي كنتم معكم في هذا الجامع، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi Ubangiji subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana ta Alhamis, wacce muke ci gaba da tafsirin Alkur'ani a wannan masallaci na Juma'a bayan sallar azahar zuwa sallar la'asar. Yau idan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yarda, za mu tashi a kan izifi, amma kuma aya ta 18. Shi ne kan izifin afaman ya'alamu kenan. Za mu tashi aya ta 19 kenan a cikin Suratun Ra'adi. A wannan surar, harfan da za mu fara da su ko kuma harafin da za mu fara ambato a cikin wannan izifi ɗin, to shi ne ake kiransa da alhamzatu dakilatu alal mahzufi. An ce afaman ya'alamu annama unzila ilaika, a faman ya'alamu ɗin.
Na'am.
Daga wannan hamza ɗin kafin fa'un ɗin akwai karatun da goge shi aka yi.
Na'am.
In ba ka ƙaddaro shi ba, to ba za ka samu cikakken ma'anar abin da kake so ba. Abin da misali aka goge shi ne a yastawil mu'min wal kafir, shi ne abin da aka goge ɗin.
Na'am.
Shi ne ma'ana alhamzatu dakilatu alal mahzufi. Ita kuma fa ɗin ita ce al'adifatu, wacce aka yi ɗori a ita, ita ma ala zalikal mahzufi, ita ma akwai abin da aka goge. Ita ma akwai abin da aka goge. To za mu tashi akan wannan izifi. A cikin wannan izifin ne Ubangiji subhanahu wata'ala za mu ji siffofi na mutane guda ko siffa takwas. Kowace siffar ƙwaya ɗaya idan ka samu mutum da ita, to wannan mutumin ɗan aljanna ne.
Na'am.
Da a cikin wannan izifin, idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yarda, za mu tarar da waɗannan karatuttuka ɗin. Sannan a cikin wannan izifin dai, a nan ne za mu samu inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya zargi Abu Jahal kuma ya yabi Sayyidina Hamza.
Na'am.
Na'am.
Kaga idan muka kalle su haka, kaman dukansu ‘yan uwa ne ga wajen manzon Allah.
Na'am.
To shi Abu Jahal ‘yan uwantaka shi ta ɓangaren manzon Allah kawai ta ɓangaren yare ne.
Na'am.
Yawwa, shi kuma Hamza ta ɓangaren yare kuma ta ɓangaren jini haka.
Na'am.
To za mu ji inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabi Sayyidina Hamza kuma ya zargi Abu Jahal. Sannan a cikin dai wannan izifin, idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yadda, ko dai a karatunmu na yanzu ko kuma na dare idan Allah ya kai mu, za mu ji ahe shi Sayyidina Hamza da shi da manzo alaihi salatu wassalamu, banda yan uwantaka ɗin, ashe ya baiwa manzon Allah shekara 2 a aihuwa.
Na'am. Na'am.
Yauwa, ma'ana ya girma manzon Allah da shekara 2. Shi ne akabaru sannan min Rasulillahi bi sanataini. Ya girma manzon Allah da shekara 2, kamar yadda shi kuma manzon Allah ɗin ya girma Abubakar ko?
Na'am.
Shi ma da shekara 2 Allah.
Haka ne malam.
Amma saboda iko irin na Allah, Sayyidina Abubakar, manzon Allah ya shekara 63 a duniya, ya bar duniya, shi ma ya 63 ɗin ya bari, saboda tsabar ta'allukin shi da manzon Allah. Baya so Ya juya ya waiwaya ya ga bai ga Annabi Muhammadu. To da a cikin wannan karatun namu za mu ji idan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. Shin يستوي المؤمن والكافر?
Na'am.
Yanzu kafiri da mumini za su yi daidai? La, ba za su yi daidai ba. Shine ma'anar ahɗin.
Na'am.
Yanzu kafiri da shi da mumini za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Faman ya'lamu, to wane ne wanda ya fi sani a cikinsu, wanda ya miƙa wuya ya bi Allah da kuma wanda ya daƙire ya ƙi bin Allah? Wane ne ya fi sani a cikinsu? Wanda ya fi sani shine wanda ya miƙa wuya ya bi umarnin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ma'ana, wane ne yake masani tsakankanin musulmi da shi da kafiri? Musulmi shine yake da ilimi, shi kuma kafiri shine a matsayin jahili. Annama unzila ilaika min rabbikal haqu, shin wanda ya yadda da abin da aka saukar maka cewa Alqur'ani min indillahi, daga wajen Allah yake, shine fa'amana bihi, ya ba da gaskiya da shi, zai yi daidai da kaman huwa a'ama, kaman wanda yake makaho ne, la ya alamuhu wa la yu'minu bihi, bai san Alqur'ani ba kuma bai ba da gaskiya da shi ba? La, ba zai yi ba. Hal yastawi al'ama wal basiru? Hal yastawi zulumatu wan nuru? Ba zai yiwu ba. Makaho za su yi daidai da mai gani? Wanda yake da ilimi zai zamanto ya yi daidai da wanda bai da ilimi? Duhu za su yi daidai da haske? Ba za su yi ba. Inna ma ya tazakkaru, wanda yake wa'azantuwa da shi wannan Alƙur'anin, ba kowa ba ne yake wa'azantuwa illa ulul albabi, sai dai ashabul uquli, ma'abuta hankula.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
A cikin wannan ayan ne za mu ji siffofi guda takwas wanda siffofi ne na 'yan aljanna. Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Kamar kana tambayar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, man ashabul uqul, su wane ne ma'abota hankula? Ya ce maka allazina, su ne waɗannan yufuna bi ahadillahi, suke cika alkawari na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, al-ma'akuzu alaihim, wanda aka yi riko a kansu, wa hum fi alamin zarri, tun suna alamin zarri. Kowane mumini, kowane halitta, in dai mutum ne, sai da ya yadda cewa zai ba da gaskiya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan ya yadda da cewa Allah shi ne mahaliccinsa, babu wani ilahi macancancin bauta bil haƙi da gaskiya in ba Allah ba. Tun ana alamar zarri kowa sai da ya faɗi wannan: A lastu bi rabbikum?
Na'am.
Shin ba ni ne Ubangijinku ba? Sai da duk halittar mutane gaba ɗaya ta kowa da kowa sai da ta ce bala ya rabbi, ƙwarai kai ne mahaliccinmu. Amma a alamar zarrin ma wanda ya fara cewa Ubangiji kai ne Ubangijinmu, wanda ya fara amsa wa Allah shine Annabi Muhammadu. Wa hum fi alamin zarri, tun suna alamin zarri suka yi riko wannan alkawari din, kuma da suka zo duniya iskar duniya bata sa sun bar wannan alkawarin ba, suka ci gaba da cika wannan alkawarin. Au kullu ahadin, ko kuma a'a, suna cika dukkan alkawari, ko ma wani alkawari in dai sun ɗauka, ko dai tsakaninsu da Allah ko tsakaninsu da bayin Allah, to sai sun cika wannan alkawarin. Wala yanquduna al-mithaq, Ba sa warware alkawari. Na farko dai, in tsakaninsu da Allah ne, shine bitarkil imani, su bar ba da gaskiya da annabawa mursalai wanda Allah ya turo, awil fara'id, ko kuma su bar farilloli da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora musu. Wannan siffa ce ta 'yan aljanna.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. Ubangiji subhanahu wataala adafun ala allazi qablaha, wannan ɗori ne akan waccan allazina yufuna bi ahdillahi. Su ne dai wallazina yasiluna ma amara Allah, su ne wanda suke sadar da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni an yusala, a sadar da shi, minal imani. Bayan kun ba da gaskiya da Annabi Musa, sai kuma Annabi Isa ya zo, ku ba da gaskiya da shi. Bayan kun ba da gaskiya da Annabi Isa, sai manzon Allah ya zo, ku ba da gaskiya da shi. Shine an yusala minal imani, su sadar da ba da gaskiya, wa rahimi, da kuma sadar da zumunta, wa gairi zalika, da wani wannan. Wa yakhshawna rabbahum, sannan kuma suna jin tsoron ubangijinsu, ai wa iduhu, suna tsoron narkon azaba na Ubangiji. Wa yakafuna su alhisabi, kuma suna tsoron ainihin wato mummunan makoma gobe kiyama, ita ce awon lada da alhaki, suna tsoron kada alhakinsu ya rinjayi ladansu. Wa man kaffat mawazinuhu, yawwa, wa man saqulat mawazinuhu, waɗannan su ne waɗanda suke jin tsoron Allah. Wa man saqulat mawazinuhu, duk wanda ma'aunin su yayi nauyi, to shikenan wannan fa ulaika humul muflihuna alfaizuna bil jannati annajuna minan nar. Yawwa, amma wa ammal ladina wa man khaffat, wanda kuma ya zamanto sikelin su alhakin shine ya zamanto yayi yawa, ulaika allazina khasiru anfusahum, waɗannan su ne suka tabar da kawunan su rayuwarsu ta duniya. To sai ya zamanto waɗannan wa yakafuna su alhisabi, ai taqaddama mislahu, mun baro fassararsa a baya irin wannan. To tunda ba bambanci fassarar, shi yasa ya ce taqaddama mislahu. Wallazina sabaru tuga'a, su ma waɗannan 'yan aljanna ne waɗanda suka ɗauki haƙuri ala ɗa'ati, ai ala ɗa'atin lahi, bisa bin Allah, halati siƙam wa halatil siha, suna da lafiya masu bi Allah, ba su da lafiya masu bi Allah, halatil gina wa halatil faƙar, suna da akwai su bi Allah, babu ma su bi Allah, halatil hadar wa halatil safar, suna gida su bi Allah, in sun yi balaguro ma su yi bi Allah, sirran wa alaniyatan, a ɓoye su bi Allah, a sarari ma su bi Allah, walbala, kuma suka ɗauki haƙuri idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe su, ya ɗora musu cuta ko talauci, sun yadda cewa daga Allah ne, ba wai dan Allah baya son su bane. Wannan alamu ne na cewa masu irin wannan 'yan aljanna ne. Saɓanin waɗanda idan sun ga mutum ya sa sutura mai kyau, ko ya hau mota mai kyau, ko ya gina gida mai kyau, sai su ce wai ku ci a nan ma ci a can. Ba abin da za ka ci a nan dai ba Allah ka ba. Wani a nan ɗin ya ci, kuma ya je can ɗin ma ya ci, kuma wani ya sha wahala a nan, kuma in ya je lahira kuma ya sake shan wahala. Ba ruwan Allah da wahalar da kai a nan, matuƙar ba ka yi ta bane cikin biyayya gare shi. Wa anil ma'siyati, sannan kuma suka ɗauki haƙuri akan saɓan Allah, kamar yadda muka faɗa kwanaki, Asabaru ala salasatin ko aqsamin, shi haƙuri kala uku ne. Mutum ya haƙuri ya ba Allah, sannan ya haƙuri da talauci, kuma ya haƙuri da saɓan Allah. Ibtiga'a ai wajen rabbihim, kuma sun yi haka ne dan neman yardar ubangijinsu, shine wajen rabbihim, la ghayruhu min a'radid dunya. Ba wai sun yi wannan abin ba ne dan su samu wani abu daga cikin ainihin wato ciyawar duniya, shine hudamin duniya. Wa aqamu salata, sannan suka tsaye da sallah, ya atuna biha bi huquqiha, suke zuwa da sallah din da haƙoƙinta, shine wa aqamu salata. Ba wai ana nufin wa aqimu salata ku tsaye da sallah, ba kuma fassara Hausa ba ne, ba ana nufin ku tsaye da ita ku daina yi ba. Wa aqimu salata ai adduha ne, ku ba da ita kuma ku dawwama a kanta. Kai ma idan aka ce wane ya tsaye da gininsa, ai ba ana nufin ka tsaye da shi ka daina yi ba ko? Yawwa, wai wani kuma ture-ture da kwane-kwane yanzu sai dai a ci gaba kawai. Yau shine ma'ana. To yanda kake cewa ka tsaye da gini kuma ka ci gaba da yi, to shine ma'anar wa aqamu salata. Suka tsaye da sallah, wa anfaqu fi da'ati, sannan kuma suke ciyar da dukiyarsu cikin biyayya ga Ubangiji subhanahu wata'ala, lal ma'asiyati, ba sa ɗaukar dukiyarsu su bayar wajen saɓan Allah. Mimma razaqnahum, daga abin da Ubangiji subhanahu wata'ala, razaqnahum din ai a adainahum, abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo ya ba su, sirran a ɓoye suna bayarwa, wa alaniyatan, a sarari ma suna bayarwa. Wannan kuma duk suna yi ne ibtiga a wajhi rabbihim, dan neman yardar ubangijinsu kawai. Wa yadra'una ay yadfa'una bil hasanati sayyata, idan kai musu mummuna su kuma sai su yi maka kyakkyawa. Idan ka hana su, su kuma sai su kawo su baka. In ka zage su, su kuma sai su baka haƙuri. Kal jahili bil ilmi, kamar in kai musu wauta, su kuma sai su ɗauko ilimi da haƙuri sai su saka a gurin. Wal adha, in ka cutar da su sai su yi haƙuri akan wannan cutarwa ɗin da kai musu. Kaga masu irin wannan, ula'ika lahum uqubad dari, suna ai aqibatu daril mahmud, ƙarshen gida abin yabo na irin waɗannan mutanen ne. Shine shi kuma ƙarshen gida abin yabo shine wa huwal jannatu, ita ce aljanna. Duk mutanen da suke irin wannan, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu alƙawari cewa 'yan aljanna ne. Baba Gwani yake ba mu labarin wani bawan Allah dai tun da yake shi ba wanda zai ce ya taɓa musu da shi. In za ka zo ka ce masa yanzu wani da Allah abin da ya yi daidai, zai ce gaskiya bai yi daidai ba. To da kuma wani zai zo ya ce yanzu saboda Allah wani ya zai ce, zai ce gaskiya.
Sarki.
Ba wanda zai ce ma ya taɓa jin musun shi.
Allah sarki.
Sai wani bawan Allah shi kuma ya ce to tunda an ce ba a taɓa jin musun shi ba, shi kuma ya sa shi ya yi. He da ya bari suna aiki a gona ana fiyar, sai ya ce tab, ya ce wani ainihin nan ni na ga abin mamaki, da na je gari kaza kawai na ga wani raƙumi a cikin akurkin kaji. So yake ya jiya wannan ɗin zai ce. Sai ya ce masa, ya ce ai ba abin mamaki ba ne, ba ka ga raƙumin ƙaramin kai ne da shi.
Kaga dai ba za a yi. Na'am.
Wannan har yanzu ko muna zaune da irin waɗannan mutanen har yanzu. Akwai Malam Ɗaha, ya san Salisu Abti, yana na har yanzu, ba kada yanda za ka yi musu da shi, ƙarya kake yi.
Na'am.
Ko me ka zo zai ce ma wallahi. Ko me kawai. Ba musu ba jayayya. To waɗannan Allah ya ce irin waɗannan matuƙar suka mutu akan musulunci, jannatu adnin yadkhuluna.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cikin wannan ayar, waɗancan masu siffofin can guda takwas, jannatu adanin ko yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar.
Na'am.
Jannatu adanin ai iqamatun, aljanna ce wanda idan sun shiga la khuruja ba'daha, babu fita bayanta. Yadkhulunaha hum, su din za su shige ta, wa man salaha ai wa man amana min abaihim, da su da iyayensu wanda suka ba da gaskiya da Allah, wa azwajihim, da matansu, wa zuriyatihim, da kuma zuriyarsu gaba ɗaya. Idan mutum ya dage ya yi aiki a nan gidan duniya, ya bi Allah, ya bi Allah, ya bi Allah, biyayya ta kai,
Na'am.
to idan ya je Allah ya saka su a aljanna, in mutum ya waiwaya ya ga bai ga matarsa ba a gidan wannan aljanna din, zai ce, "Allah, ina wancan matata?" Allah zai ce, "Aikin da ta yi ai ba irin naka ba ne." To shi wannan dan aljanna shine zai ce, "Allah, yau ai ni sallar da ne hatta ta na haɗa, azumin da ne har nata ne, zakkar da ne har nata, duk nata duk na yi." To ko a wuta take yi an fito da ita.
Na'am.
Idan ya waiwaya ya gabe ga 'ya'yan shi ba, zai ce, "Allah, ina 'ya'yana?" Ce aikin da suka yi ba irin naka ba ne. Zai ce, "Aini da sallar da azumi da kyauta da sadar da zumunta har nasu na haɗa." To fa sai an kawo su. Shine wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa zuriyatihim. Yawwa, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah ko? Yawwa, shine can alhaqna bihim zuriyatihim ɗin nan wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. Wannan falala ce kawai ta Allah.
Na'am.
Ubangiji subhanahu wata'ala, idan Allah ya yarda da kai, to kuma wanda yake tare da kai ma ya zama shi ma yadda je a wajen Allah.
Na'am.
Idan kana son abu, kai kuma Allah yana son ka, to daga wannan son da kake wannan abin, shi ma wannan abin kuma yanzu Allah yana son shi.
Na'am.
Na'am.
Magana matan da ta gudu ta fito ke.
Eh, kwata ko? Eh, amma dai ba za mu aikata ba.
Ƙara lafiya.
Eh mana. An ce ta dinga sallah, ta ce a ai tirran gini tirran zane, tirran da Allah ya yi ta yan aljanna ce ya sani, yan wuta ce ya sani, me za ta tsaya tana wahala? Kaga maganar da ta faɗa haka ne. To mu ma abin da yasa muke ta wannan bigen-bigen, mu yi azhar, mu yi la'asar, magariba, isha, asuba, mu yi nafila, ba mu sani ba ne a ina aka rubuta mu. Yawwa, da mun sani shi kenan. To rahin sanin ne yasa muke ta lalubai ko? Ai min abwabil jannati, daga ƙofofin gidan, wal mala'ikatu ko?
Na'am.
A ko ya amaluna bi amalihim ko? Suna yin aiki ne da aikinsu, ya kunu na fi darajatihim. To za su zamanto ko da aikin da yaran suka yi a nan gidan duniya bai kai na iyayen ba wajen bin Allah, Allah zai haɗa su da iyayen da matan takarruban, to takrumatan lahum ko? Wannan kawai girmamawa ce ga Allah.
Na'am.
Wal mala'ikatu, su kuma mala'iku, yadkhuluna alaihim min kulli babin, suna shigo wa 'yan aljanna ta kowace ƙofa, shine min abwabil jannati awil qusuri, ko kuma a'a ta ɗakuna ɗin. Awwalu dukulihim litahni'ati, farkon shigowarsu za su yi musu lalai da maraba ne da kuma ainihin wato murna. Ya ƙulu na ga abin da za su ce musu, salamun alaikum haza sawabi, aminci ya tabbata a gare ku na wannan lada ɗin, bima sabartum, da haƙurin da kuka ɗauka, bi sabarikum fi duniya, da haƙurin da kuka ɗauka a gidan duniya, fa nema uqubar dari, madalla da ƙarshen gida a ce wannan ne. An ce daga wannan maganar fa mala'iku iya kwanakin duniya, kaga shekarun duniya ma ba wanda zai ce ma ga iya shekarunta. To kwanakin, an ce iya kwanakin da duniya ta yi, mala'iku sai sun linka shi uku, suna ta kawo musu gara, suna ta kawo musu tsaraba.
Na'am.
Na sun zo wannan gidan, ba kayan gidan ba ne, Irin tarar kuɗin nan za a yi. Kwanakin duniya sai sun linka shi uku, kullum kawowa suke. To yanzu iya wannan ma ba ya isa ba?
Gaskiya.
Iya wannan ma kawai ya isa. Shine fa ni'ma uqubad dari, madalla da ƙarshen gida a ce aljanna ne. Ai uqubakum ko?
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, jara adatillahi ala zalika. Al'adar Ubangiji dama ta riga ta gudana ko tana gudana ne akan haka. Ba dan komai ba, duk inda ya lissafo mutanen kirki, to kuma sai kaga ya biyo bayansu da mutanen banza. In kuma ya lissafa mutanen banza, kuma sai kaga ya biyo bayansu da mutanen kirki. Can an gaya mana siffofin halaye da ayyuka irin na 'yan aljanna, nan kuma sai aka canja mana kuma da siffofi na mutanen banza. Wallazina, su kuma waɗannan, yanquduna ahadallahi, da suke warware alkawarin Allah, min ba'da mithaqihi, bayan an kulla shi, wa yaqda'una, kuma suke yanke, ma amara Allahu bihi an yusala, abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarni a sadar da shi, shine minal imani war rahimi, ba da gaskiya da kuma sadar da zumunta. Wa yufsiduna fil ardi bil kufri wal ma'asi, kuma suke yin saban Ubangiji subhanahu wata'ala, barna a nan bayan ƙasa, shine kafirci da kuma saban Allah. Ula'ika lahumul la'anatu, ai al-mawsufuna bima zukira, waɗanda muka ambata masu irin waccan sun faɗin, to suna da tsinuwa daga wajen Ubangiji. Shi kuma Allah idan zai tsine wa ba ta yake ba wani na tsine ma, a'a, al-bu'd anir rahmatillahi, sun yi nesa da rahamar Allah. Walahum su'ud dari, suna da mummunan gida, ai al'aqibatu sayyi'a, suna da mummunar makoma, fi daril akhirati, a lahira, wa hiya jahannam, ita ce wutar jahannam. A'azana Allahu min zalika.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir wa farihu bil hayatid dunya wa mal hayatid dunya fil akhirati illa mata'. Allahu, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yabsutu rizqa ay wasi'uhu. Shine yake yalwata arziki, amma liman yasha'u, ga wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayansa. Sai ka ga tare kuka taso, tare kuka yi firamare, kuka yi sakandare, kuka je kuka yi jami'a, kuka yi komai, kuma sai ka ga ya samu aiki, kai baka samu ba.
Gaskiya ne.
Yi kuma ba wai dan kwalin ya fi naka ba. Eh, mai kwalin ne ya ce hi bai ga damar ɗaukar ka ba. Kai ma kawai dai riƙewa kake, ai ba naka ba ne.
Gaskiya ne.
Mai abin da ya sama maka gurbi kawai shi kenan.
Gaskiya ne.
Shine za ku yi noma tare da mutum, ku yi shukar tare, ku yi noma, ku sa taki, ku yi komai. Kuma he ka ga da kyar kamai da iri, kuma he ka ga ya lallalka abin da ya kashe.
Gaskiya ne.
Mai bayarwa ne bai bashi ba. Wa yaqdir, kuma shine yuriqu liman yasha'u, sai kuma ya kuntata arzikin ga wanda ya so. Wa farihu, ai ahlu Makkata, farihan badiran, mutanen Makka suna yin murna amma ta tada karan hanci. Fil hayatid duniya, a cikin rayuwar duniya, bima naluhu fiha, saboda abin da suka ga Allah ya hore musu ya ba su a nan gidan duniya din. Abu Jahal, an ce falmaran da ya je da ita Badar, inda yanzu ne ta fi miliyan 100. Falmaran ɗin.
To ina kuma ita rigar da aka saka?
Gaskiya.
To ina abin da aka baro a gida?
Na'am.
Saboda tsabar wadata. Akwai kafirin da aka saka Badar, kafin Badar ɗin ta yi a zo a buga, duk inda suka haɗu da manzo Allah a cikin garin Makka, yana kan dokinsa, kafirin ca yake, "Muhammadu, akan dokin nan na zan kashe ka ran Badar." Manzo Allah yake cewa, "Bal ana aqtuluka ala farsika."
Gaske.
Ni ne zan kashe ka akan dokinka. Dokin sai da ya daina cin komai abin da dabbobi suke amfani da shi saboda ƙoshi, kilihi ake bashi. Malam Umar, kilihi.
Ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Eh? To ai ya santsa da kilihi. To suna yin murna ne da jin daɗi, amma kuma na tada karan hanci, saboda abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo ya ba su.
Na'am.
Wamal hayatud dunya fi jambi hayatil akhirati.
Na'am.
Rayuwar duniya ba komai bace idan ka ɗauko rayuwar lahira, ka aje rayuwar duniya a gefe, ka aje rayuwar lahira a gefe, za ka ga rayuwar duniya ba ta zamanto komai ba.
Na'am.
Illa mata, sai dai ɗan jin daɗi. Ka ga ba a ce kalilun ɗin ba ma a cikin nasi ɗin.
Na'am.
Illa mata, sai ɗan jin daɗi.
Na'am.
Wai bai ma kai kaɗan ɗin ba.
Allahu akbar.
Ta kuma inda za ka san bai kai kaɗan ɗin ba, yanzu duk inda muka kai azumi, za ka ga ƙoƙarin wani ya samu kankana, wani ya samu ruwa mai sanyi, wani kunu, wani abin da ya kama da wannan, wani in yanda yake so ne kuma ya fara buɗe bakinsa kawai da abinci ba irin waɗannan ba.
Na'am.
To a ce abincin ne mai irin wannan ra'ayin ne, laumarsa ta farko sai ya haɗa da kifi, ƙaya ƙwaya ɗaya ta maƙale masa a nan.
Allah.
A laumar farko. To yanzu fahi ba ta wannan shauran abincin yake ba. Kuma ƙaya fa 'yar siririya ce, ba fa ta kiran magariba yake ba.
Na'am.
Ba ta kawai ya zai ya rabu wannan ƙayar ta rikita lissafin gaba ɗaya. Duk shauran wannan abincin yanzu ba ta su yake ba.
Na'am.
Shine wamal hayatud duniya illa mata.
Na'am.
Wanda ya ci ya je ciki ya zauna lafiya shine jin daɗin.
Na'am.
Amma ana riƙe shinkafa ƙwaya ɗaya ta ba hanyar ruwa, yanzu za ka ga ya kama hawaye.
Na'am. Gaskiya ne.
Duk komai kuma ya tarkata shi ya bashi. Shay'un qalilun ko?
Na'am.
Rayuwar duniya wata abace 'yar kaɗan. Shi kuma wani limamin juma'a in yana kuɗuba sai ka ji yana amma qalilun yafna. Ɗan kaɗan ɗin ma zai ƙare. Wal akhiratu khairun wa abqa.
Na'am.
Lahira ita ce tafi alkhairi a neme ta, wa abqa kuma ita ce tabbatacciya. Ya tamatta'u bihi, mutum zai ji daɗi da ita, wa yazhabu, sannan kuma jin daɗin ya tafiye.
Na'am.
Wa yaqulu allazina kafaru.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Haka. Wa yaqulu allazina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbih. Qul inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi ilayhi man anab. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wallazina kafaru, wa yaqulu allazina kafaru ko waɗanda suka kafirce min ahli Makkata, da ga mutanen Makka, wa gairihim da waninsu, wa yaqulu suna cewa laula halla, me yana unzila alaihi, ai unzila ala Muhammadin, a saukar wa Annabi Muhammadu ayatun min rabbihi, a saukar masa da mu'ujiza daga ubangijin nashi. Kal asa, ai kal asa Musa.
Na'am.
Kamar sandar Annabi Musa, wal yad, Kamar farin hannu wanda Annabi Musa in ya sa hannunsa aljihu yana fitar da shi ya zamanto gashi nan yana yalƙi. Wa naqatu Salih, kamar taguwar Annabi Salihu. Halla unzila ala Muhammadin mislu haula.
Na'am.
Me yasa ba a saukarwa da manzon Allah ba misalin yanda aka saukarwa da waɗancan annabawa din? Qul lahum ya Muhammad, ka gaya musu annabi Muhammadu, inna Allaha, lallai Ubangiji subhanahu wata'ala, yudillu man yasha'u irlalahu, shine yake batar da wanda ya so ya batar da shi, fala yughni anhu al-ayatu shay'an.
Na'am.
Zuwa da mu'jiza ba zai sa wanda ya bata ya zamanto ya shirya ba.
Na'am.
Wa yahdi yurshidu, Ubangiji subhanahu wata'ala shine yake shiryatar da man yasha'u, wanda ya so, hidayatahu, ya shiryatar da hi ila dinihi, zuwa addininsa, bigairi muji'i ayatan, ba tare da hi wata mu'jiza ba.
Na'am.
Man anaba ay man raja ilaihi, wanda ya komar da lamarinsa ga Ubangiji subhanahu wata'ala, shine wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsarun. Wa yubaddilu min ɗin nan ay min man wannan allazina amanu, wanda ya maida lamarinsa ga Allah, kamar kana tambayar wane ne yayi irtirja'i ya komar da lamarinsa ga Allah, ya ce maka allazina su ne waɗannan amanu da suka ba da gaskiya billahi wa rasulihi, da Allah da manzan Allah, wal yawmil akhir wal jannati wan nari.
Na'am.
Waɗannan su ne waɗanda ake kira amanu. Wata ɗuma innu ay taskunu qulubuhum bi zikrillahi, bi zikrillahi, bi zikrillahi, bi zikrillahi.
Na'am.
Yawwa, su ne wanda zuciyarsu take natsuwa da tuno alkawarin Allah. Bi zikirillahi, bi zikirillahi, tuno alkawarin Allah.
Na'am.
Ala ma'ana ku faɗaka ku saurara, bi zikirillahi, da tuno alkawarin Allah ne. Kasan za ku tsaya gaban Allah, za a ɗauki ranka, za ka ga mala'ika, za su zo kabarinka, za ka yi rubutu, za a tashi alƙiyama, za ka karanta takardarka a bainar jama'a. Wannan shine ala bi zikirillahi, da ambatan Allah ne ta ɗuma innal qulubu ay qulubil mu'minina taskunu. Da ambatan wa alkawarin Allah ne zukatan muminai suke natsuwa, zukatan muminai suke natsuwa.
Na'am.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن.
Na'am.
قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. Ubangiji subhanahu wataala ya ce allazina su ne waɗannan amanu da suka ba da gaskiya wa amilu salihati, sannan suka yi aiki na ƙwarai. Mubtada'un kabaruhu shine duba masdarun min ad-dibi ko aljanna tana farin ciki da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah kuma suka yi aiki na ƙwarai.
La ilaha.
Duba, aljanna tana farin ciki. Au shajaratun fil jannati, ko kuma wasu malaman suka ce a duba ɗin wata bihiya ce a gidan aljanna. Idan ita ce, to dukkan rassanta su ne ta turo da sunan gidan duniya, su ne ta turo da sunan gidan duniya. Duk wanda ya kama reshe ɗaya daga ciki, to qadatuhu ilal jannati, za ta ja shi ne zuwa gidan aljanna.
Na'am.
Ita kuma wannan bishiyar, idan mutum ya shiga ƙarƙashinta ya fara tafiya a cikin inuwar, To yasiru rakibu fi dhilliha mi'atu ami. Wanda ya hau abun hawa, in aka ce abun hawa ko ma menene, to sai ka yi tafiya shekara 100 a cikin inuwar.
Na'am.
To ya faɗin gidan yake? Wai a hakan ma fa ma ya uha, inuwar bata ƙare ba. Kuma ba ita kaɗai ba ce irin wannan ɗin a gidan aljanna, saboda su bishiyoyin gidan aljanna gaba ɗaya kawunan jijiyoyin su ne a sama, yawwa, saman kuma shine a ƙasa. A to ai mai abin da ya dasa. Yawwa, jijiyoyin su ne a sama.
Na'am.
Eh, kan kuma shine a ƙasa.
Na'am.
Kai kuma yanzu ba sarkin noma ba ko sarkin mai, baka isa in za ka yi dahe ka sa kan a ƙasa ba kuma jijiyoyin a sama kuma ya tashi.
Wane mutum?
Ba zai tashi ba.
Na'am.
Allah yana so ya gwada maka wancan da shan nashi ba abin mamaki ba ne. Bishiyar ta zamanto kanta a ƙasa, saiwoyin a sama. Sai ya yi mana alama, sai ya bari a nan gidan duniya. Duk bishiyar da ka sani, inda so ake ta kama, to ita tona rami ake sa saiwoyin a ƙasa. Bayan an binne kuma a ci gaba da bata ruwa. In ma ka zuba mata ruwan, wata idan ba mai tsiron jijiya ba ce, he kuma ta riɓe, sai ka bi ta a hankali. To amma sai Allah ya yi mana misali, ya ce wancan ɗin akwai shi a nan gidan duniya, ta inda za ka gane zai yiwu, sai yo mana kainuwa.
Na'am.
Ita kana cire ta ka dasa a ƙasa, ita kuma mutuwa za ta yi.
Gaskiya ne.
Amma sai wata na ta yawo a ruwa, ita kuma a nan za ta rayu.
Gaskiya.
In kuma ka kawo bihiya kuma kai mata wannan da yan, sai dai ka zo ka tarar ta zama tsabga.
Wane mutum? Tsara.
Shine idan wannan inuwar mutum ya tafiya shekara 100 ma ya kaɗauha, bai kare ta ba, ba za ta karu ba a shekara 100. Lahum, na gare su irin wannan inuwa, wa husna ma'abin, ai marji'in, makoma kyakkyawa na ga irin mutanen da suka ba da gaskiya da Allah kuma suka yi aiki na gari. Kazalika, ai kama arsalnal anbiya, kamar yadda muka turo annabawa, qablaka, kafin zuwanka kai Annabi Muhammadu, arsalnaka, muka turo ka, fi ummatin, cikin wata al'umma, kada kalad min qabliha umum, wanda ba ita ce farkon al'umma ba, al'umomi sun shuɗe, ka Adin wa Samudin ko wa Salihun. Duk waɗannan mutane ne wanda aka yi su. Litatluwa alaihimul lazi auhayna ilaika, ai litaqra alai, domin ka karanta musu abin da muke maka wahayi a gare ka, min alqur'ani, na ayoyin alqur'ani. Wahum, su ɗin kuma waɗanda kake karanta wa ayoyin, ya kafuru na birrahamani, suna kafirce wa sarki mai kyauta a duniya, mai jin kan muminai da kafirai a nan gidan duniya. Haisu ƙalu, nan gurin da suke cewa, lamma umiru bis sujudi lahu, lokacin da aka ce su bautata wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai suka ce wa Rahman ko qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman. Shine suke cewa wa Rahman. Qul lahum, ka gaya musu ya Muhammadu, huwa rabbi, shi arrahmanun shine ubangiji na, la ilaha illa huwa, babu wani ilahi macancancin bauta bil haqqi da gaskiya sai dai hi. Alaihi tawakkaltu, gashi na dogara, ai sikitu bihi, gashi na dogara, wa ilaihi matab, kuma ni tuba na ga Ubangiji yake. Wa nazala, to ayar da za mu karanta shine wa nazala lamma qalu lahu. Wannan ayar ta sauka ne lokacin da kafirai suke cewa da manzon Allah, in kunta nabiyan, idan ka kasantu annabi ne, fasayir anna jibalu Makkata, to duk duwatsun nan na Maka mu ga babu su, sun zama jigawa gurin noma, in dai kai annabi ne. Waje Allah na fiha anharan, sannan kuma mu ga ƙorami na ruwa, wa uyunan, da rijiyoyi, li nagrisa, domin mu dinga yin dashe dashen dabino, wa nazra'a, muna shuka. Wa ba aslana, banda wannan fa, in kana so mu bada gaskiya da kai, wa ba aslana aba anal mauta, iyayenmu da suka mutu duka taso su. Idan suka taso su, ka taso su, yukallimuna, Sai mu ji sun yi mana magana tun da ka ce su suna lahira, annaka nabiyyun, su ce wannan din Annabi Muhammadu, ku ba da gaskiya.
La ilaha.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارئة أو تهل فريقا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارئة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu ay nuqilat an amkaniha, ko da za a ce shi wannan alqur'ani din da muke saukar maka, kamar yadda suka nema din, a ce zai kautar ko mu kautar musu da dukkan duwatsun nan, ya zamanto gurin ya zama jigawa suna noma. Aw quddiat ko shaqqaqat bihil ardu, ko kuma da suka ce suna buƙatar ya zamanto akwai ƙorami, mu tsaga ƙasa ɗin ta fitar da ƙorami na ruwa. Aw kullima bihil mauta, ko kuma azantan musu da matattunsu, bi an yi huyi ko yuhayyu, ko a rayar musu da matattunsu, lama aman. Allah ya ce da lami hakan ma cikin ilimin mu mun sani ba za su ba da gaskiya. To idan kuma muka yi hakan ba su ba da gaskiya ba, to kuma akiru amrihim alhilal, ƙarshen kuma abin da zai biyo baya kawai halakar da su za a yi. Yauwa, ƙarshen shi Allah in dai kuka nemi mu'ujiza ya kawo wannan annabin, to kuma in ba ku yarda da ita ba, to kuma murje garin kawai za a yi. To shi ko manzon Allah, Allah ya masa alƙawari al'ummar sa bata daga cikin irin wannan wacce za a murje.
Na'am.
To shi yasa kaga rashin zuwa da ita din shine mafi alkhairi.
Gaskiya ne.
Bal lillahi al'amru jami'a. Ka rabu da wannan maganar gaba ɗaya, lamarin na ko a zo da mu'ujiza ko kuma ba da gaskiya mutum ya imani, gaba ɗaya lamarin na Allah ne.
Na'am.
La li gairihi, ba wai a hannun wani yake ba. Fala yu'minu, ba kowa ba ne zai ba da gaskiya, illa man sha'a imanahu, sai wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya so ya imani, duna gairihi, ba wanda wani Allah yake so ya imani ba. Wa in atau, ko da ka zo da ma iqtarahu, abin da suka kaga na a tafiyar da duwatsun, a tsaga musu ruwa, su yi magana da matattunsu, da ka yi hakan ma ba za su ba da gaskiya ba, domin mun kaddara ba sa daga cikin wanda za su ba da gaskiya. Wana zala, wannan ayat ta sauka lamma arada sahabatu, lokacin da sahabbai suka yi nufin izhara ko izharu ma iqtarahu dama an fi imanihim, lokacin da sahabbai suka so, to ina ma manzon Allah ya roki Allah mana ya yi musu waɗannan abubuwan dan su ba da gaskiya, ya zamanto su sahabbai sun ƙara samun ƙarfi. Sai Allah ya ce, afalam yayi asil lazina amanu. Afalam yayi asi nan kuma ba na yanke tsammani ba ne.
Na'am.
Afalam, shin lam yayi asi, shin waɗanda suka ba da gaskiya ba su sani ba? Ai sun sani. An ɗin mukaffafatan, ba an ba ko Allah sha Allahu, da Allah ya so, lahadan nasa jami'a, da Allah sai ya shiryatar da mutane gaba ɗaya, ilal imani, zuwa ba da gaskiya, min gairi ayatan, ba sai an kawo wata mu'jiza ba.
Na'am.
Wala yazalu allazina kafaru, su fa kafirai mutanen Makka, wa gairihim, da waninsu, ba za su gushe ba, tusibuhum bima sana'u, ko tana samun su saboda dalilin abin da suka aikata, ai bi sababi kufrihim, saboda dalilin kafircinsu, Qari'atun dahiyatun taqra'uhum, ko wulakanci da firgici da musiba yana samun su, bi sanufil bala'i, sinfofi na bala'i kala daban-daban.
Na'am.
Min alqatli, wata ran a kashe su, wal asari, wata ran a ribace su, wal harbi, wata ran a yaƙe su, wal jadbi, wata ran kuma a ɗora musu fari.
Na'am.
Shine wala yazalu allazina kafaru tusiba, za mu dinga jera musu musibu ɗaya bayan ɗaya. Aw tahullu ya Muhammadu bi mashi ko bi muji, yawwa, bi jaishika qariban, ko kuma ka sauka da rundunarka qariban min diyarihim, kusa da Maka. Ba sun kore ka ba? To a nan kana nan runduna za ta haɗu, za ka je kuma za ka ci garin Makan da yaƙi.
Na'am.
Hakan kuma manzan Allah aka yi, hakan kuma aka yi. Ya je garin da ya fita ba a san ran shi ba, ba da daɗi ba. Shi kuma garin Maka yadda Allah ya tsara shi ba a cinsa da yaƙi.
Na'am.
Amma kuma saboda girman manzan Allah a wajen Allah ya fi girman Makka da Ka'aba. Wane girman manzan Allah a wajen Allah, wace ce Ka'aba?
Gaskiya ne.
Wace ce Ka'aba? Na farko dai Allah ba a ciki yake ba.
Gaskiya.
Sannan na biyu, tarihi ya tabbatar da Ka'aban nan misali ta taɓa rushewa. Allah ya taɓa rushewa?
Wane mutum?
Ka'aban nan an tabbatar da Ƙuraishawa sun taɓa sabunta gininta.
Gaskiya ne.
Waye san inda Allah yake ballantana ya sabunta shi?
Wane mutum?
To manzon Allah ma haka yake. Shi ne wanda ya rayuwarsa a duniya ta shekara 66, 63 ko? Wanda babu wanda ya taɓa yin nasara a kan shi har ya gama.
Na'am.
Daidai da saƙon na agogo. Za ka sauka kusa da gidajensu, shine kusa da Maka. Haka kuma ya sauka ya shiga cikin garin Maka ɗin duk gaba ɗayansu, gaba ɗaya suka zamanto ribatattu. Hatta ya atiya wa'adullah, har Ubangiji subhanahu wata'ala ya zartar da alkawarinsa bin nasari alaihim, zai taimake ku a kansu. Sai da ta kai gaba ɗaya mutanen garin Maka duk sahabbai sun zo sun kewaye su da makamai, ba mai iya ɗaga kai ma yi magana. Wanda kuma da in za ka fita ma ka gudu sai da dabara.
Gaskiya ne.
In rigarka guda biyu ce, sai dai ka saka ta duka. In ka kuskura ka kulle ta a leda aka san garin za ka bari, su Abu Jahal suka fara azabtar da kai.
Subhana.
Ba fa a ce maka je ka ala raka taki gona ba.
Na'am.
Baka isa ma ka fita ba. Kowane ne babu wanda ya hijira a bayyane, kawai sai da na Umar shi kadai ne ya hijira a bayyane.
Na'am.
Amma wani daga ya fita ba haya to ya tafi kenan. Wani daga ya tafi daji ya tafi kenan. Shi shi kadai ne ya bayyana hijirarsa. Yawo yake kwararo kwararo a garin Maka, lungu da saƙo, jan takobin ma yake ya zare ta.
Na'am.
Ca yake, wane ne wanda yake so uwarsa in bata daina haihuwa ba ta haifi wani? Waye wanda yake so matarsa ta zama goruwa? Ga Umar ɗan Kaɗɗabu zai hijira.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Kawai sai dai mutum, sai dai kawai kaga kafirai kowa ya leƙo ta katanga ya ce oho, ba mai kula.
Ya Rasulallah. Na'am.
Saka da alheri.
To za ka sauka kusa da gidajensu, kuma haka aka yi, Allah kuma ya taimake ka a kansu. Inna Allah, lallai Ubangiji, la yukhlifu mi'ada, baya saba alƙawari. Wa qad halla, lallai manzon Allah ya sauka bil Hudaybiyya. Guri ne, ma'ana sunan wata rijiya ne, wuri ne Hudaybiya din. Hatta ata fataha Makkata, har sai da buɗin Maka ya zo masa. Shi kadai ne wanda Ubangiji subhanahu wataala ya ɗaga masa kafa ya ci garin Maka da yaƙi. Daga nan kuma da aka sake dawo da wannan takunkumin, har gobe haka take, har a tahi kiyama, saboda girmansa. Walaqad istuhzi'a.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. ولقد حقيقة wallahi istuhzi'a bi rusulin min qablika, ba kai ba ne farkon wanda aka yi wa izgili, Mun baro kissa Annabi Nuhu alaihi salam, shekara 1000 ba shekara 50 yayi yana wa'azi.
Na'am.
Amma da ƙyar aka samu mutum 80, su ma a hakan ma ana yi ana sumar da shi, kullum sai an sumar da shi. Malam, wa zai iya irin wannan wa'azin nan?
Wane mutum?
Ko mari na kai ba zan yadda ba.
Ƙara lafiya.
To shi sai an sumar da shi shekara 1000 ba shekara 50.
Na'am.
Amma da ƙyar ya samu mutum 80. A hakan Allah ya ce masa, to Annabi Nuhu, maganar fa wani ya sake ba da gaskiya da kai, waɗanda ka samu ɗin nan su kenan, an gama. Amma tun da sun ƙi su ba da gaskiya da kai, to ga matakin da za mu ɗauka, don haka ka ƙera jirgin ruwa. Iwaje shi ya je ya ɗauko itacen daga Iraki ya kawo masa. Shi kuma Iwaje gaba ɗaya jirgin itacen Annabi Nuhun gaba ɗaya ɗauri ɗaya mar ya ɗauko.
Allah.
Kuma shi tun da Allah ya halicce shi bai taɓa ƙoshi ba. Amma da zai sa Annabi Nuhu zai sa shi wannan aikin, ya ce to zan ba, amma ni kawai abinci nake so ka ban ci ƙoshi. Ya ce za ka ƙoshi. Waina guda uku ya kawo ya bashi.
Na'am.
Ya ce Nuhu, ya ce kifi ma manya-manya a ruwa na gasa, ya za ka bani wata waina uku? Ya ce kai dai abin da nake so kawai, abin da na ce maka ka faɗa, ka faɗa. Ya ce ɗauki ta farko ka ce bismillah.
Na'am.
Waje ya ɗauka ya ce bismillah ya ci. Ya ce ɗauki ta biyun ma, ya ɗauka ta biyun ma bata ciwu ba. Ya ƙoshi.
La ilaha illallah.
Haka ya je ya ɗauko wannan itacen gaba ɗaya. To shi waje yadda Allah ya tsara shi kwata-kwata, duk inda yake yawo shi baya yawo da riga, baya yawo kuma da wando, haka kawai yake tafi shi.
Subhanallah.
In kuka kuskura ya biyo ta garinku zai wuce, wani mutum ɗaya ya ɓata masa rai, to ya ja muku bala'i. Bari zai sai 12n dare sai ya zo ya tsaya daga yamma da garin ko kudu ko arewa. Kawai idan ya riƙe azzakarin in ya fitsari sai ya rushe garin kaf.
Ƙalubalen.
To an yi wa annabawa izgili kafin ka, da muka ce Annabi Nuhu ya kama wannan ƙera jirgin, ca suke yau haba Nuhu ko kai fa.
Na'am.
Yanzu ai ka samu sana'a. Amma dama wannan wa'azi ai rahin sana'a ne. Eh, daga kuma an koma ce mutumin ba ya zama kafinta. Allah Allah ko yana can yana fama. Eh, to shine walaqad ustuhzi'a bi rusulin min qablika. Sun yi wa ma'aikai izgili kafin zuwanka, kama istihza'a bika, kamar yadda suke maka izgilin nan, ba kai ba ne farko. A wa haza, kaga wannan labarin da ake bayo manzon Allah, tasliyatun, lallashi ne lin nabi sallallahu alaihi wasallama, ga Annabi Muhammad Fa amlaitu, Allah ya ce amhaltu, sai muka jinkirta musu duk da wancan izgilin da suka yi wa annabawa ɗin, sai muka yi musu wa umli lahum inna kaidi matinun.
sallallahu alaihi wasallam.
Lillazina kafaru, ga wanda suka kafirce wa annabawanmu, summa akastuhum bil uqubati, sannan kuma sai muka riƙe su da azaba. Fa kaifa kana iqab huwa waqi'un mawqi'uhu, ko yaya kaga azaban mu idan ta sauka a mazauninta? Fa kazalika af'alu biman istahza bika, haka za mu aikata waɗanda suke maka izgili. Sa Abu Jahal kuwa kaga da haka aka yi musu kisa a ainihin wato na wulakanci.
Na'am.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن سبيله ومن يضلل الله فما له من هاد.
Ƙara ɗaya.
لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
Afaman huwa qa'imun ala kullu nafsin bima kasabat wa ja'alu lillahi shuraka qul sammuhum am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi am bi zahirin min al-qawl bal zuyyina lil ladina kafaru makruhum wa saddu 'anis sabili wa man yudlilillahu fama lahu min had lahum adhabun fil hayatid dunya wal adhabul akhirati ashaqqu wa ma lahum min Allahi min waq. Afaman huwa qa'imun, shin yanzu wanda yake raƙibun mai kiyayewa ne ala kullu nafsin bisa dukkan wata numfashi bima kasabat abin da ta aikata, amilat ta aikata, min khairin na alkhairi wa sharrin ko na sharri, wa huwa Allahu shine Allah, kaman laisa kadhalika zai zamanto kamar gunki wanda shi ba haka yake ba, shi ba zai iya kiyaye kanshi ba ma balantana ya kiyaye wani, ba zai iya baiwa mutum alhaki ba balantana ya bashi lada, shine minal asnami daga cikin gumaka. La, ba haka ba ne. Dalla ala haza waja'alu lillahi shuraka, sai suka saka wa Ubangiji subhanahu wata'ala a bebaɗan tarayya fi ibadatihi cikin bautar Ubangiji subhanahu wata'ala. Kul ka gaya musu, sammuhum lahu manhum, su wane ne waɗannan abin da kuke musu bauta? Ba komai ba ne fa sulata da Uzza ne da Manata salisatal ukura ko da Ya'uqa wa Nasara wa qad arallu kasira ko, su ne abin da kuke bauta. Am ma'ana bal tunabbi'unahu tukhbiruna Allah bima la ya'lamu, sai suka sai bima'in masu irin namu. Yau akwai wata hamza tana can sun makala ta babu ita. Bima la ya'lamu fil ardi, shin yanzu kuna baiwa Ubangiji subhanahu wata'ala labarin abin da yake shi ba shi da sani a kansa, kuma abin ya zamanto a nan bayan ƙasa yake? Babu. Wai ma'ana akwai abin da Allah bai sani ba a nan bayan ƙasa? Babu abin da Ubangiji subhanahu wata'ala bai sani ba, li'annahu khaliqahu wa malikahu ko, domin shi ne mahalicin wannan abun kuma wannan abun ɗin bawansa ne. Babu ta yadda za a ce akwai abin da Ubangiji subhanahu wata'ala bai sani ba. Istifhamun inkari, wannan tambaya ce ta musu. Ai la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Iz law kana lahu, da a ce Ubangiji subhanahu wata'ala yana da abokin tarayya, la'allamahu ta'ala an zalika, da Ubangiji subhanahu wata'ala ya san shi. Amma kuma ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka ɗaukaka mafi girma da a ce yana da wani abokin tarayya.
Allah.
Am ɗin bal, am shine ma'ana bal tusammunahu shuraka'an, ku dai kuna kiransu ne abokan tarayya ga Allah, bi zahirin minal qawli, bi zannin baɗilin, da zatonku na ƙarya, la haqiqata lahu fil batini, wanda a ɓoye kuma kun san waɗannan abun ba abeban bauta ba ne.
Na'am.
Bal ba haka ba, zuyina lillazina kafaru makruhum ko, zukatansu ne suka tsawa suka zayyana musu irin waɗannan ayyuka, shine makaruhum ay kufurhim, kafircinsu. Wasaddu an sabili ay dariqal huda, su ba su shiriyo ba kuma sun kulle ko sun toshe hanyar ma da za a ba a ba da gaskiya da Allah, sun toshe ta. Wa man yudlillahu, duk wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya batar, fama lahu min hadin, babu wanda zai shiryatar da shi. Wanda ko suka bata, lahum azabun fil hayatid duniya, suna da azaba a nan rayuwar duniya, kamar ta me? Bil qatli, za a kashe su, wal asri, za kuma a ribace su.
Na'am.
Wal azabul akirati, wallahi azabar lahira kuma ashaqqu ashaddu minhu, ta fi tsanani akan azabar duniya.
Na'am.
Wa ma lahum minallahi ai azabuhu, babu wanda zai hana musu azaba minallahi daga wajen Allah, min waƙin aimani'in, babu wani mai hanawa in ja a yayin da ta zo.
مثل الجنة التي.